Farida, kin san rayuwa yau da gobe sai Allah. Wato abubuwa ne suke tattasowa wasu iri kala-kala. Komai dai bayan da za ka yi da yadda Allah ya zo da al'amuransa. To amma yau gashi an waye gari abubuwa sun jujjuya. Sai haƙuri. Yanzu magana da nake miki yau a gidan nan naira ɗaya bana magananta. Ba ni da ita a account, babu ita a aljihuna. Haka na tashi. Haka na tashi bani da komai. Kuma yanzu haka ina son zan fita, akwai ɗan ƙulla sabga da muke da wasu mutane, kuma inda zan je gaskiya akwai nisa. Shine nake so da Allah irin 'yan dabarun ku na mata da kuke ɗan ajiyewa, ki bani aran 1,500 a kuɗinki. Insha Allah idan na kammala abubuwan da nake zan da miki da kuɗinki insha Allah.
Yanzu banda abinka kai ka rasa naira 1,500 sai ni?
To Farida, menene a gurin Allah? Ni fita nake nema, kuma in na fita na nemo dole zan da gida in zo in kashe su. Ke kuma kina gida. In na samu ke nake ba, idan ba wani gagarumin uzuri gare ki ba, ai kuɗin ki sai su yi karko na bisi ba.
Gaskiya ne, tunda ka nemo ka aje cikin gidan ai dole ka faɗa min haka. Ni da naira 1,500 ma waya aje wani. Ai ni na daɗe ma ba mu haɗu ba.
Kar mu haka da ke. Tsakanina da ke akwai nasiha. Kamar yadda na ambata miki a baya, na fita ban samu ba. Ke kuma kina da shi a gida baki fita kin je kin kashe ba. Tunda duk abin da zaki siya ni zan bayar, ko ba haka ba? Kila akari da wannan. Mu aikin mu ɗauko mu zo mu baku. Me zaki siya? Duk abin da yake da buƙata hakkina ne in sauke a kanki. Ni yanzu ba kyauta fa zaki bani ba, rance zaki bani. Kuma ke gani kike kamar hakan ba ta iya da ni ba. Kuma yanzu ma da nake neman kuɗin da zaki ranta min 1,500, kuɗin mota ne zan yi, akwai inda nake tunanin zan je na ɗan ƙullo mana harkoki. Idan abubuwan nan suka kankama, gidan da za a da kuɗin, ko ba haka ba?
Wallahi wani lokaci sai in ga kamar raina min hankali kake yi. Ta ya za a kalle ka a ce naira 1,500 wai tana maka wahala? Ai in ka faɗa ma waje an ji wallahi tallahi sai su yi maka dariya.
Ni fa ba kyauta zaki bani ba, rance zaki bani, da zarar al'amura sun warware zan biya ki kuɗin ki insha Allah.
To kai ka rasa balle ni. In ma ban da ita. Ba ni da ita.
Shikenan Farida. Tunda baki da shi, zan fita in nema a taskar Allah.
Allah ya hore. Ka fita ka je ka nemo kuma ka kawo.
Eh, ba matsala, dama aiki na ne. Allah ya samu dace.
Amma.
Na fita, assalamu alaikum.
Ra lafiya. Mata kenan za ki tafi da wuri hakan nan.
Kin san mu ai ba zama.
Ki dai ki kalli gida irin wannan wai a ce wai mutum ya ce maka ko jisi baya da shi.
Ai na ga ƙoƙarin ku. Ai ni ina zan iya wannan wahalar. Sai a ci gaba da haƙuri.
Haƙuri, ƙawata ni fa haƙuri na ya ƙare. Talauci ina ya ga daɗi. Kina ji ko annabawa ma addu'a suke Allah ya raba mu da sharrin talauci.
Wallahi.
Gaskiya ƙawata ni haƙuri na kusa ƙarewa kin ganni nan. Akwai ni da san abun duniya to amma ina gashi babu shi. To ke ƙawata me sirrin dan na ga sai fanta ma kike ki fita lokacin da kike so. Kina dai gani cikin gidan nan nace zan dan je nan gidan makota ma ya ce ina. Ya tubure ya cin mutunci.
Ai na ga ƙoƙarin ku. Ai ni ina zan iya wannan wahalar.
Ta me sirrin dan na ga sai fanta ma kike ki fita lokacin da kike so.
Ke da Allah can tunda na ga kin zo gurin matso ki ji.
Na jin ki.
Ai in gaya miki gurin wani malami na ji. Tun yaushe na gama da shi?
Allah.
Tun yaushe kuma labari ya sha bamba.
Nake nan amma dai wallahi baki kyauta min ba. Tuni ai da kin daura ni kan hanya. Na ganki kina fanta ma sai yanda kike.
Ke baki gani ba? Da haka nake?
A gaskiya ne na.
Da ne da tun ni ma yanzu ne miki kukan babu. Amma yanzu ga miki na ce. A tun yaushe zai ruɗe rikici.
A'a, gaya mun me ake ciki to.
Na san dai idan na ce ki zo mu je ba lallai ya bar ki ba. Tunda kin ga yanzu ke ba ki hau kan network ba. Amma yanzu da akwai wani a guri na.
Idan kina so sai in baki, amma ₦2,000 za ki bani.
Haba, duk da kike jin na ce ban da kuɗi, 2,000 ce za ta gagare ni. Jira ni mu fito.
Shiga ke dai ki fito.
Ƙawata kin gansu. Ga su.
Lallai yar gari, ashe dai akwai ragowa.
Miƙo min ki gani ni ma in je in barbaɗa.
Ko dai ragowar na cefa ne ake rage.
A'a haba.
Na san hali. Kin gan shi.
Na ko gan shi masha Allah.
Ki ce amfani da shi kaɗan kaɗan.
Ki ce yanzu sai yanda na yi da shi.
A'a.
In barbaɗa in tsoma in lilliƙa in makala ko ina.
Ki dai bari ake zaki ban labari.
Allah ƙawata. To wannan na ci da nama ne ko na shayi?
A'a. Ai ba da wanda baya amfani, zaki iya sa shi a shayi, zaki iya sa shi a
Allah ƙawata. Allah ya ban mu tare.
Amin.
Kika ce yanzu na gano kan bakin zara.
Ai ke dai yanzu yau yau ɗin nan ki fara barbadawa.
Na gode miki ƙawata, da baki zo ba ai da cikin duhu zaki bani.
Ce ni zuwa na amfani.
Amfani mun. Mai gida kenan an sha fama.
Farida, Farida ba abin da zan ce da ke sai godiya. Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi kasira. Wa subhanallahi bukratan wa asila.
Mai gida kenan.
Farida.
An sha hanya.
Farida. Wato wani abu ne ya bani mamaki. Wato kenan akwai wani abu da turawa kuke cewa a fina-finai wai shi suspense. Ni ma to suspense ɗin aka yi mun kenan. Kan ga kana ganin abu kamar shi ne, kamar ba zai yi ba. Sai ai kwana da kai a tafi da kai ta layi, to kuma daga baya sai a zo a bayyana maka.
Mai gida kenan. Ai baka ga komai ba, saboda a cikin irin son da nake maka kashi ɗaya ban nuna maka ba.
Yanzu da zan fita nake ta naci a ranta min kuɗi, kika ce babu kuɗi. Wato ashe ke mana barki ba zan kiranta min ɗin bace, so ki ba ki bani.
Kawai gwada ka nake.
Sai da an tarar da girki. Ɗan karen daɗi haka.
To me zaman tare? Ai dan uwanka baya da shi sai ka taimaka mishi.
Wannan gaskiya ne.
Kuma na san da a ce kai ne kake da shi, kai ma na san za ka yi min haka.
Alhamdulillah da kika fahimce ni. Dama babban matsala ta kenan. Da na ga kin fitittike na ce to, na ce Farida ta san na fa. Ina da shi ina bayarwa, kuma yanzu gashi na zo na ce ban da shi amma Farida ɗan ranta min abu ya gagara. Ashe wato ba ranta min za a yi ba. Kyauta ake so a yi min. Shi sa aka kiranta min. Sai aka dafa min.
Gaskiya ne.
Allahu akbar.
Ai na san yanzu kai ma za ka dinga bani.
To ni ma albishirin da zan miki. Insha Allah matuƙar za a riƙa yin irin wannan girkin zazzaƙa mai daɗi mai ma'ana. To fa ni ma za a ga canji.
Allah mai gida.
Insha Allah duk abin da na samu bari in gaya miki. Nan zan zo in zazzage miki jaka. Jakar zan baki ki buɗe ki kwashi abin da ranki yake so.
Allah. Mai gida ka ce in zage dantse wurin zuba maka girki.
Ni kaina ki abin da kika dama kika ce zan yi, shi zan yi da kuɗi na. Ke za ki muku Nana?
Mai gida kenan. Shi yasa nake ƙara son ka. Saboda na san daga ni ba wata. Da fatan dai abincin ya maka daɗi.
Wayyo Allah. Mugun daɗi ma. Yanzu abin da nake so da ke. Ki kwarara min addu'a. In har na fita na samu jakar zan baki ki kwance.
Ni ɗin nan?
Ko nawa ne a ciki? Ke ce za ki faɗi yadda zan yi da kuɗina.
To.
Duk abin da kike so haka za a yi. Eh.
Mai gida ga ruwa ka sha.
Ta Allahu akbar. Ruwan roba.
Eh.
Ana wannan yanayin? Allahu akbar. Ana da sai ji tura amma na sha ruwan roba?
Ba komai sha. Ruwan roba sha ruwa.
Ana recession. Allahu akbar kabira.
Kawo ci abincin. Kaga kwawo daga can gefe.
Daga can gefe gefe.
Eh. Canye shi duka. Ka kakkafo daga can gefe.
Daga nan haka haka ko?
Eh.
To ai kin san ko a mashayi sigari suna faɗar daɗin filta. In ta zo ƙarshen nan ta fi musu daɗi.
Allah.
In kana shan rake ya zo ƙarshe aka karɓe shi ji kake kamar baka fara sha ba.
Gaskiya ne.
To don haka nan ɗin zan adana.
Gaskiya ba
Ya zo daga wajejen ƙarshe ƙarshe.
Alhamdulillah, masha Allah.
Me gida kenan. Ci abincin.
Farida ba ki da matsala. A'a, dole in ci. Wannan abincin ai ba na bari ba ne, ta cinye shi zan yi tas.
Allah.
A insha Allah.
Gaskiya ne.
Ai ji nake yin kamar yau ne satin mu na farko.
Allah.
A'a.
Mai gida kenan.
Hajiya Farida.
Ɗora abincin dai.
Idan ta dora shi ko insha Allah. Wannan ba wa a magana. Ya haku.
Kwaikwaye daga ta nan gefe ka ci.
Nan ya fi daɗin kenan.
Ai ya fi daɗi.
Ai na ji duka a daɗin yake ne. To a gwanar da ka lallaɓa shi.
Allah.
Ni mana. Ya yi ƙarshe ƙarshen zan bari a ƙarshe yayi.
Awa, ka janye daga nan gefe, yawwa.
To kana shan rake ya zo ƙarshe daga nan gefe gefen kenan.
Yawwa. Yawwa eh, ha haɗa ci.
Ai ko cinye shi zan yi tas. Faridan da.
Mai gida na kenan.
Allah na gode maka. Da ya bani mata mai zaƙin hannu haka.
Allah, kada ya ce in jakar ta zo, ni zan buɗe.
Ba faki da matsala kawai.
Allah.
Ai kin ga yanzu gaba ɗaya abin da nake tunani.
Eh.
Zan baki pin number ɗita ta ATM ɗina. Ki ajiye a hannunki duk abin da ya zo kawai ke za ki ci gaba da zazzarewa.
Allah ya ba mu mai gida na, shi yasa nake ƙara son ka.
A to ba yana nake gaya miki ba. Kina wata magana.
A ba da can ina zaune kaina ba a waye ba, ai yanzu ne kaina ya waye, kai ma naka zai waye.
In dai za a yi girki to mu ba abin da za mu yi. A kware kware.
Allah mai gida, ni ko zan dinga zuba maka girki.
Za ki ga canji. Matuƙar za ki wannan harka to za ki ga canji.
A'a ba ka da damuwa.
Ai ta man barbaɗe.
Allah.
Barbaɗa min shi.
La dole in barbaɗa maka magi. Ƙawata ke dai bari.
Kina ƙin me kike?
Saboda tsaro. Kin san yanzu ga magana an ce zarar bunu ce, sai kai kai kaɗai sai ki ji ta fita fita. Ai dole in tsare gida. Ke magana dai aiki yanda kika san yankan wuƙa. Kat. Sai kin ji sambatin da ike. Billahi lazi sai ce ike yi zan baki kuɗi, in kuɗi suka zo jakan kuɗin ke zan miƙawa. Ke kankan da ce mun yayi ATM ɗin ni zai ba wa pin ɗin kuɗin na shiga ni zan cire kawai.
Ba na gaya miki ba kina ɗaukan abun wasa? Ai kaɗan ma kika gani.
Ai ƙawata ban taɓa ganin aiki irin wannan ba yanda kika san yankan wuƙa. Kai wannan malamin nakin. A ƙawata baki da wasa.
Ai ki sha kurminki. Ina ga hajjin bana da ku za mu fara lissafi.
A wallahi da ni a ciki, sani da a ciki.
A
Ba ki gani yanzu yanda nake fantamawa? Dashin nan da na karɓa, ai sai na fara sayan kaya, ina sayan kayan abinci don in ji daɗin barbaɗa mishi. Shi ko yana lashewa, ni ko ina yanda nake so dan idan kuɗin suka zo kin ga sai in mai da kuɗin dashin.
ba ki da dama.
A
Shi yasa da na zo na ga kin yi bulbul gaba ɗaya kin canja kin yi wani kyau kin zama kamar wata hajiya.
kin dai gani dai.
Ba ki da dama.
Wallahi ke dai bari. Ƙawata to yaya? Akwai wani bayani ne?
Ke da ki sha kurminki.
To yaya?
A yanzu ba zan canza miki. Na kawo miki wanda ya fi na da.
Allah.
A ke dai in ji kashi kawai.
Ke wallahi ƙawata mugun matsala ke gare. Ke dai kan kuɗi kina iya turkawa kowa rashin mutunci, gaskiya ba na son haka. Me aka yi tsiya, me aka yi kuɗin, nawa ne kuɗin naki?
3,000 ne. Kacal ba shi da yawa.
Allah. Ragiya ƙawata, kina ba da wuta, kina ba ta kala, wallahi ne ke da ke amma ina tsoron ki.
A ke dai bari.
Miƙo min in gani.
Yanzu na takarda ne amma kafin in miki bayani shi ba sai na ji.
Ni kan 3,000 ne ke zauna kina min haka? Kin ga me dashi ma kin ga kuɗin dama ta kawo min kin gansu an yi dace.
Kacal. Iye. Eh, da hanci da na yi buɗa.
Yi wallahi.
Wallahi Allah ya yarda.
Kin gansu ga sanan dai gashi.
Oh, ƴar uwa kuma ta cire wani abu?
A ai 3 da 5 ne kuma uku kika ce ni.
Mata ba ki da dama.
A'a a'a wallahi miƙo min ke dai in ji.
Ina zai ki bani raguwa. Oh, ba buɗewa za ki yanzu ba. Bari za ki sai kun zauna kuna hira sai ki tashi ki je ki ɗauko ta ki buɗe za ki karanta. Sai kin gama karancewa tas kake magana. Sai ki zo sai ki mishi magana. Ai kina buɗe baki kina magana. An gama.
Ƙawata kuma ki ce wannan mai sambatu ce.
Ke dai bari.
Ki ce sai na karanta. Ai ko zai ji karatunta.
A sai kin karanta.
Tiryan tiryan gaya miki in na fara he na kai aya.
Wallahi. Kar dai ki sake wani ya ganki.
Kai a yaushe in dai baki zaki je ki tona ma asiri ba kin san ku ƙawayen zamanin nan.
Kuma kar ki sake wani ya ga. Haka ma za ki ce, ke kin san ana tare da amana.
A'a to misali, a na san ana tare akwai amana ƙawata.
Ke bara ni wuce na tsaya sai surutu nake.
To ƙawata bari in tashi in je dan in haddace. Tun yanzu zan fara karanta dan na haddace.
Yana da kyau. A'a kar ki buɗa.
Au.
A'a ba za ki kasa wa iya ba za ki iya kina buɗa za ki ga karatun tiryan tiryan kamar ana biya ne.
Sai dai ki tashi da wuri.
Ƙawata kenan, na gode.
Ke dai shirin.
Allah ya saka.
To shi kenan, sai an jima.
Oh, Allah na gode maka irin waɗannan ƙawaye ai su ake nema. Kin ga bari in je. Ya dawo ina jiran shi a gida. Irin wannan daɗi haka mai gida?
Bai dandan? Wannan duk daga cikin aikin ki ne. Baiwar Allah, ai buƙatar mu kenan dama mu ga ana samu ana walwalawa. In dai abubuwa za su riƙa cancanjawa, da ke za a komai. A siyo a ci a sha. Matata na ji daɗi da kika fara canjawa. Kin ga ai na ji daɗin girki. Fata na ki ci gaba da min barbaɗan nan. In kina barbaɗa shi zan dinga jin daɗi sosai sosai. Farida, lafiya? Na ga kin tafi lafiya lau. Ke ba limami ya canji ba kai ba. Ko na ga kin da kin canza fuska kin daddaure. Me faru kuma? Ana zaune ƙalau. Farida ko an karanta takarda ne?
Ka rasa wacce zaka damfara sai matarka. Ka dai ji kunya wallahi tallahi.
Me wani dabara a jiki? Farida, ko fa ciyawa ce ba ta kada kusiyar yaɗi. Ba yanda ban yi da ke ba, yanzu Farida a sai akwai halin da za a iya timar masa daɗi a gidan nan. Amma kika bani kullum mota nake nema rance fa 1,500. Sai ga shi sai zan canza salo sai ga kuɗi suna ta fita. To ni na turo sa'a tun daga zuwan farko har na ƙarshe. Magana ta gaskiya Sa'adatu, wani abu ne yake faruwa. Ba na jin daɗin abin da kawai ke take. Abin baya min daɗi. Farida kenan. Lamari na rayuwa sai haƙuri. Ni na san Allah ya rufa min asiri. Kuma lokacin da aure Farida komai yana tafiya yadda ya kamata. Ni waye da Allah ba zai jarabe ni ba. Ita kwata-kwata ba ta karɓar uzuri. Kullum gani take kawai ni lallai ina da shi. A kawai shikenan na fita na dawo na ina da kuɗi. Yanzu abin da ya fi damuna a yau, na san inda zan je. Naira ɗaya ba na magani. Na ce da Farida ta ranta min 1,500, biki ga abubuwan da muka yi da ita. Abin ya ɗaure min kai, ta hana ni. Kuma na san da kuɗi a gidan nan. Ba gori nake mata ba, duk abin da Farida za ta samu na san a jikina take samun sa. Tunda ni nake bata, kuma tana samun rara. Ba na bata kai da kai sai na bata da ɗori saboda abin da zai je zo. Amma a ce ni bani da alfarma a wurinta. Kin ga ba daɗi.
Ba matsala, ka san mu mata yayin da miji ya fita kasuwa ya je ya dawo kawai mu tunanin mu ya je ya samo kuɗi.
Wannan gaskiya wani irin lissafi ne, kawai dai ana fita ne. A to ai misali mutum yana da ranar da ya san cewa in ya fita zai samu ko ba zai samu ba. Ai kin ga mutum bai sani ba, ba ka tara da haɗa sani da Allah.
Amma me yasa kullum kuke fita kuma kun san ba samuwa kuke?
A to ai misali mutum yana da ranar da ya san cewa in ya fita zai samu ko ba zai samu ba. Tunda ba a tara sani da Allah ko? Da haka dole mutum kullum zai riƙa fita har Allah ya sa ya tadda rabansa. Kuma al'amuran ne suka juya haka. Kuma samun kuɗi na haƙo ne da kowa kan kama abubuwa za su daidaita insha Allah.
Gaskiya.
Kuma ai jarabawa ba wanda Allah ba ya jaraba. Ita kwata-kwata ba ta yi min uzuri. Kullum ta gani take kawai kullum na da kuɗi.
To yanzu abin da yake faruwa, na san tana da kuɗi kuma irin ta gaza bani dai saboda wasu 'yan dalilai, kuma gaskiya ina da buƙata. Kuma kuɗin da nake so ba wani masu yawa ba ne. Shi ne nake so zan haɗa wani abu da ke, to Allah. Ki taimaka min, zan ɗan haɗa wani salo da zan dinga ɗan samun kuɗi a gurinta, ina ɗan mu'amala ta ta yau da gobe saboda ba na son wani ma in je gurinsa neman wani abu ya gane sirri na, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Yawwa, yanzu bayan na fito ɗan canji na, akwai wani mai kanti da nake ɗan bin sa ɗan wani bashi, na je na ɗan karɓi dai kayan da na san su ake siya. Ɗan sinadarai ne dai na girki haka, su magi su waye. Da an harhaɗa min an dandaka min da kayan ƙanshi. Kin gan su nan ina yawo da su aljihuna.
Oh.
To shine nake so zan baki. To Allah za ki shiga da shi gidana a matsayin maganin mallakar miji. To tunda na san dai na ga abin da yake damun mata kenan, ko ba haka ba? A bata, a ɗan sayan mata da shi ko da 2,000 ne. A ɗan samu a ɗan karɓo min ƴan kuɗaɗen a bani in ɗan yi buƙata. Ki bata. A yi ƴan dabaru sai yanda za a yi.
Ba matsala, kar ka damu. Insha Allah ni na san yadda zan ma.
Na gode sosai, Allah saka da alheri.
Insha Allah komai.
In wani abun kuma in na warware shi kenan, ko ban warware ba zan sake ɗan sake daddako min ƴan wasu abubuwan dai. Ƴan wasu abubuwan a babbata kuma ko mu canja mata salo. In Allah ya yarda.
Ba insha Allah komai ma zai.
To na gode ƙwarai Sa'adatu. Na gode sosai, Allah saka da alheri.
Ba komai.
Shikenan sai mun yi magana.
To shi kenan, ka gaida.
Wallahi ka ji tsoron haɗuwanka da Ubangiji.
5,000 ɗin kawai. Duka harkar nan fa ta 5,000 aka yi. Ba a nutsa ba an tafi 130 da wani abu, na san da an ci gaba da kuɗi sun ci gaba da fitowa.
5,000 kawai? Nawa ka iya ka nemo daga ciki?
Abin da muke so ku gane. Yanzu kin ga abubuwan da kika riƙa min na tarera. Ki ce ai wannan kina lallaɓa ni ina jin daɗi ina wai. Idan da duk waɗannan abubuwan dan Allah kika yi su, sai ki kama zuciyata. Wato ku ba ku da aiki sai dai a mallaki miji. To ta ya ake a mallaki miji? Wannan hanyoyin da kika bi na farko sun isa a mallaki miji da su. Ba sai an tafi wani layi ba. Babu wani kasurgumi da zai baki wata hanya da zaki samu ki mallaki mijinki bayan ladabi da biyayya. A bi Allah a zauna lafiya. Wannan shine hikimar wannan shirin da muke na gidan aure domin gyaran aure. Matuƙar an ci gaba da kallon shirye-shiryenmu, insha Allahu akwai abubuwa da yawa masu bijirowa da mutane za su amfana da shi a cikin ire-iren abubuwan da suka shafe su na zamantakewar aure. Kamar yadda na sha faɗa, duk lokacin da kake kallon shirye-shirye ire-iren waɗannan, za ka tarar da irin taka matsala da take faruwa da kai. To a bi a hankali, hanyar gyaran ba ta da wahala, mu muke wahalar da kanmu. Mata, kira na gare ku, an jima ana faɗa. An jima ana faɗa, zahiri ake amfani da shi. Misali, manta da wasu abubuwa da za a gaya muku na ƙulumboto da sauran waye-waye da sauransu. Duka abin da namiji yake so a duniya bai wuce biyayya ba. Na san wasu za su ce ai muna bin sa, muna yi masa kaza, muna yi masa kaza, amma shi ya ma fi raina ka. A'a, ba haka ba ne. Akwai layin da aka sauɗe. In aka bi abin daidai yanda yake ba za a samu matsala ba. Ko da namiji yana ta miki fiffiƙa, kina masa biyayya, yana jin daɗi a can cikin ƙarƙashin zuciyarsa. Da zai rasa wannan abun, za ki sha mamaki kuma zai dawo gare ki. Saboda haka a yi haƙuri, a bi a zauna lafiya. Duka abin da namiji ya je ya fito gidansa zai kawo. Sai inda aka samu matsala. Akwai mazaje bara gurbi, suna nan rututu, kuma na san suna ji na kuma suna kallo na, masu cin zalin mata. Wanda wannan baya daga cikin tarbiyyar addinin musulunci. Duk ɗan musulmi ya san cewar mata na da daraja, domin ba wanda ya isa ya kutso ya taho shi kaɗai, ba a zuwa ta iska, sai ta sanadin mata ake zuwa duniya. So uwa abar bi ce. To matuƙar baka mutunta matarka ba, to uwarka ba ta samu daraja ba, haka zalika ƴaƴan da ka haifa su ma ba su samu daraja da kima a idon al'umma ba a cikin duniya. Saboda haka abin da kai shi za a yi maka. Mu yi ƙoƙari mata, mu ɗauki layi na nasiha na kyautatawa, mu ba wa mazajenmu gudunmawa a lokacin da suke buƙata. Duk sanda suka warware suka dawo daidai, gurin kuɗin dai za a sake dawowa. Wannan shine a taƙaice nasihata.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin Atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.